Mun ce Donald Trump, shi kuma Trump kuma yana cikin ruwan zafi gaskiya. Yau da safin nan Donald ya yi magana, maganan da ya yi kuma ya firgitar da mutane. Donald Trump yana da wani case daga New York. Wannan case ɗin nan, wato ya ce ko yana gan alama kamar an kusa kama shi. To in sai ya ce in aka kama shi, in ji shi, wai an yi tashi hankali, an yi rigingimu. Yana rubutawa kan social media. To yake gaya ma supporters shi kuma wai su fito su yi zanga-zanga da sauransu, amma ba kama shi ba tukuna. To wannan wasu suka kama alama ne, ya san kama abin na zuwa. To me yasa za kama shi? Me ya yi? Wani irin case ne wannan case ɗin ga? Tsakanin tsohon shugaban kasan America Donald Trump da wata mata ana kiranta Stormy wato Daniels. Ita wannan matan ga yar fina-finan, wato fina-finan banzan na wani, yana zan word shi kenan, bi ma'ana fina-finan lalata, aikinta kenan. Ta wannan matan 2018 maganan ya fito koyi ne shiga koyi na kaman ita da Trump sun taba samun wani affair, sun taba farkanci, in ji matan nan, wasu yi farkanci. To da suka yi wannan farkanci, matan ta fito ta ce za ta fito ta gaya ma duniya abin da ya shiga tsakani ta da Trump, inda suka gamu da ababen da suka yi duka, wai za ta faɗi. To daga nan lawyer shi Donald Trump wannan lokaci shi ya ce wai Trump ya sa shi aiki kamar ya je ya gan matan nan maza maza su samu wani yarjejeniya tsakaninsu. To wannan yarjejeniyan nan tsakaninsu shine me? Shine a biya ta kuɗi, ya so ta kama bakinta ta yi shuru. Shine wannan yarjejeniyan nan, in ji wannan lawyer na Trump wannan lokacin. To amma shi Donald Trump ya ce karya ne, bai yi ba. Lawyer shi nan kuma wannan lokacin kan wannan maganan guda-guda shi aka kama shi, aka kai shi kurkuku. Ina ce sunan shi Andrew kenan. Aka kai shi kurkuku kaman ya yi karya, ya taka dokoki yi wannan aikin nan. To shi Donald Trump kuma yana sai kan bakan shi wai bai sa ba. Shi wannan lawyer da aka kai shi kurkuku ya kawo cheque ɗin da yake an sign aka ba matan nan. Ya kawo cheque ɗin nan, cheque ɗin da ya nuna kaman gashi nan an biya kuɗi. Kuma shi ya ce shi Donald Trump shi ya sa shi ya ba matan nan kuɗi. Kuna jin bayanin da kyau on Qibla FM. Wai Trump ya sa shi ya rubuta wannan cheque ɗin nan ya ba wannan matan nan wannan kuɗin, kuma sai ya rubuta ya ba ta $130,000. $130,000 ya ba ta. To an ka ba wani mace kuɗi domin kan wani menene kusayar wani case, menene matsalan nan? Me yasa ya zama zai zama mishi matsala? Me yasa ya zama ma Trump matsala? Abin da yasa, cikin ƙasar mu American ga, duk lokacin da ka file, akwai takardun da kake yin shi ƙarshen kowane shekara. An ka file wannan takardun, kana rubutawa expenses, ababen da ka yi na kasuwanci, na menene, na legal representation, duk kuɗin da ka samu na sana'a da bashin da ka yi na kashe kuɗin. Ya kamata ka account, ka yi lissafin kan wannan takardun nan, sannan ka ba yan gari. To in ka ba wannan yan gari na wannan takardun, she su kuma su duba su tabbatar komai ya daidai, bi ma'ana ba ka tuce kasan ba, ka biya adadin taxin da ya kamata, duka ana binciken shi. To nan ne suka ce cikin takaddun da shi Trumpin ya bar aka shirya mishi na shekaran nan, Ba su rubuta kamar matan nan ya ba ta kuɗi domin sun yi lalata ko sun yi farkanci ba ne. A'a, wasu rubuta kamar bashi ne na legal representation, bi mana wanda yake ya gano wato campaign da yake yi, takarar da yake yi, aikin shi dai na siyasan nan. Sai suka saka wannan lissafin na cikin wannan wato takardun. Shi sa according to dokan kuma, wannan ya ci karo da doka, domin in ya ce ya ba matan nan kuɗi ne, to akwai yanda za a bi da wannan kuɗin nan, akwai taxes da zai biya kai, akwai takardan da zai shirya musamman kan wannan. Amma she suka doki duka suka saka cikin wani takarda daban. Wannan takardan nan shi ya ba da wani fahimta daban kaman ga abin da yi da kuɗin, amma alhali ba haka nan ba ne. To wasu experts suka ce wa abin da ya sa yi haka nan, domin in ya rubuta wannan abin na cikin filings nan, ya sa a yadda da maganan matan nan da take yi kamar shi da ita kaza kaza nan, an yadda da maganan nan. Shi yasa ya kamata su sa shi under something else, su yi karya. To wai haka aka yi kuma aka yi karyan nan. Shi Trump kuma na cewa kaman duk da cewa wannan abin yana kan takardun shi, shi ba shi ya sa wani je yi ba. Lawyer shi kuma ya ce shi Trump ya sa shi ya je yi, yana sai kan bakan shi. To kan wannan case in nan shi ne abin da shi tsohon shugaban kasa Donald wato Trump yake fargaba, yake samu wani intelligence kaman za a kama shi. Tun wato farkon wannan satin ga ya fara irin wannan magana, yana cewa kaman a wai ranar Talatan da ya wuce ya ji za kama shi, amma wato yana kiran masoyan shi su fito su yi zanga-zanga. Talatan ya kai ba kama shi ba. Ya ta rubuta maganganu kan social media. Yanzu kuma ya zo yana fadiwa kaman wai in aka kama shi to an yi rigigimu da sauransu da sauransu. To wannan wasu kuma suka ce wai irin wannan maganganu da furuci ya yi wato wannan shekaran da Joe Biden ya zo kan mulki, 2021 kenan, har aka je aka yi wannan zanga-zangan daga Capitol cikin Washington. Suna kama irin wannan magana yake yi, sun ce wai ya yi hattara, ya bar irin wannan furici, ya bari doka ta yi aiki kan shi. In dai ya break law ne, a deal da shi. In dai bai break law kuma ba ne, shi kenan ya samu sauƙi, amma ya bar abin da yake yi na. Shi kuma ya ce ba zai bari ba, domin in ji shi da wato masoyan shi kuma biyan shi sun ce wai political witch hunting ne, wai wannan siyasa ne sa aka zo da wannan case kan shi, ba wai domin ya wani laifi ba ne sam, wai bai yarda da wannan magana ba. Ita kuma matan nan da aka bata wannan kuɗi tana sai dindindin kama abin ya faru. Sa'an nan kuma akwai wasu takardu na wato da yake ya nuna magana tsakanin ita da shi. Takardun duka ta ba wato authorities an gani. Shi yasa wannan magana kan Trump ya yi ƙarfi, ya samu support, ya yi ƙarfi. Akwai wasu mutanen da yake da sun yi aiki da shi, duka sun juyo sun je sun testify kaman wannan abin nan gaskiya ne ya faru, kuma wannan kuɗin nan kuma ya san da zaman wannan kuɗi $130,000 da aka bari nan, wai ya san da zama. To wannan shine abin da ke a damun shi wannan tsohon shugaban America Donald Trump. To yanzu Donald Trump in aka kama shi kuma ko aka fito da wannan indictment, aka zo aka ce kaman ya commit wani crime, menene likely abin da zai faru? To wasu sun ce wai kare a indicting shi, a bari Biden ya fito da wuri-wuri ya zo ya ce ya yafe mishi.
O ya fito zai faɗi wannan abin na, domin in aka kama shi tsohon shugaban kasa Donald, ya zama kunya ne ma wannan ofisin na, a ce kamar wani da ya taba zama ofisin na ga abin da ya yi. To wasu kuma mutanen da ke ɓangaren Joe Biden sun ce kar ya yi wannan abin na, ya bari doka ta yi aikinta.